Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Mama take gaya wa Mamma gaskiya akan halin da ta ɗauka a game da Abdulmuɗallib. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Najeriya, ko da yake iso Najeriya, Baffa ya yi matuƙar mamaki, amma da yake shi ma a yunwace yake da son ganin shi, sai hakan ya yi mashi daɗi, ko gaisuwar kirki ba su yi ba. AK ya sanar wa Baffa abin da ya kawo shi. 100% Baffa ya gamsu da hakan, shi yasa ya shiga saka mishi albarka. A take kuma ya kira maman Sadiq. Bayan sun gaisa ita ma kamar yadda suka saba, cike da girmama juna, ya sanar mata hukuncin da suka yanke. Sosai mamakin hakan ya kama maman Sadiq. Cikin sanyin jiki ta ce, "Ya ilahi, yaya, mu fa ba mun faɗa muku labarin nan ba ne domin zargin Adnan akan kamanninsa da Little." Murmushi Baffa ya mai faɗi, ya gyara zamansa yana faɗin, "Na sani Hauwa'u, mu ma kuma ba hakan ba ne a ranmu wallahi. Sai dai ki sani, tun ran da kuka zo da yaron nan gidan nan, babu wanda zuciyarsa ta huta akan kamanninsa da Adnan a gidan nan. Jin gaskiyar samuwarsa ta sa muke kwaɗayin yin gwajin ko hakan zai sama mana kwanciyar hankali. Dan na yi alkawarin sai na kwato ma Zinnira haƙƙinta a wajen koma wane ne. Yanzu ma idan an yi gwajin, insha Allahu za mu je can asalin ƙauyen nasu ne. Na haka ba na son zuciyarki ta ƙara miki wani hasashe na daban, ba kyakkyawan hasashe ba." Sosai raunin maman Sadiq ya bayyana, ta ce, "Shikenan ya Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. Bara na yi ma yaya magana, dan yana gida sai mu kawo shi kawai. Hakan shine daidai, mu haɗu a Hira Hospital da ku." Daga haka Baffa ya yanke wayar. Wanka kawai yake samu ya bayan Safiya sun je sun gyara mishi ɗakinsa da falon ɓangaren Hajiya Iya. Abinci ma bai iya ci ba, sai ci ya sa Ni'ima ta haɗa mishi. Daga haka ya fito ya samu Baffa da ke zaman jiransa yana waya rai a ɓace. Shiru yana nazarin wayar ta Baffa, inda kai tsaye ya gane da Mamma suke waya. Rintsa idanuwa yayi da ƙarfi jin yadda Baffa ke dasa ma Mamma baƙaƙen maganganu, wanda ya tabbatar ita ce ta fara mishi, shi ko yake maida mata martani. Juyowa ya yi a hankali zai fita, ya jiyo kalaman Baffa da suka saka shi dakatawa a kausashe. "Ko me zaki ce ki ce Hindatu, wallahi da ban kawo hakan a raina ba game da Adnan, amma wallahi kin ji na rantse a wannan gabar zan tabbatar miki da cewa ni Kabir Abdulmutallab ni ne mahaifin Adnan. Ba kuma tsoron ki ne yasa na bar miki shi ba, daga shi har 'yar uwar tasa. Na haka mu zuba mu gani ni da ke ɗan halakka fasa." Daga haka Baffa ya yanke wayar, ya ma kashe ta baki ɗaya don baya buƙatar ta sake kiran shi. Da sauri yake ya fice daga falon ran shi a ɓace, yana kuna da wannan halayya ta Mamma. Ba shi da burin da ya wuce ganin iyayensa sun sasanta kansu sun koma rayuwar aurensu. Sai dai ya gwada ƙoƙarin yin hakan ya fi so a ƙirga. Abin ya gagara, kuma Mamma ce ke ba da matsala a koda yaushe. Tun ma Baffa na nuna mishi zai amince, har ta kai yanzu idan ya mishi maganar Mamma sai dai ya yi mishi gargaɗi. A mota ɗaya suka tafi, ran kowa babu daɗi. Don haka motar ta ɗauki shiru sai direba da ke ta aikin tuƙi har suka isa hospital ɗin. Tuni yake ya tanaji likitocin da za su yi aikin har su uku domin samun gamsuwa akan abin da zai fito. Don haka suna isowa su masu mamansa da suka iso ɗauke da Little. Yana ko ganin AK ya maƙale mishi, duk da ɓacin ran da AK ke ciki sai da ya murmushi yana mai rungume Little a jikinsa. Ganin yaron ma da ya sai yake ji a ransa Allah ma ya sa ya kasance nashi ɗin ne. Don har cikin ransa wata irin ƙauna yake mishi mai ƙarfi da ya saka a zuciyar shi nutsuwa. Cikin mutunta juna suka gaisa, inda mamaki ya cika da Tamamu saboda ganin Abba. Shi ma Abba da ya gane sa sai wani tunani ya zo masa. Cikin kasa jure abin da ransa yake tambayarsa, ko ina bawan Allah nan da ya saka ma Little sunansa? Kai tsaye da Tamamu da ke dariya nuna AK. "Baba, ai gashi ma zaune, ina takwaran nasa kuwa? Na san ya girma yanzu ko?" Da sauri Abba ya kalli AK da Little ke jikinsa, zuciyarsa na bugawa. Cikin ɗan rawar murya ya ce, "Ai ga yaron nan a hannunsa." Ba da ta Mahmud ba, hatta AK sai da zuciyarsa ta harba. Ya yi saurin duban Abba da faɗin, Uncle, kana nufin kai ne wanda ya bani damar zaɓa ma yaron nan suna shekaru 3 da suka wuce? Tabbas ni ne kuwa, kuma wannan shine yaron. Sosai maganar Abba ta saka su jin shock su duka. Babba da ke sauraron su ya nemi jin ƙarin bayani. Dr. Mahmud ne ya mishi bayanin komai. Har yanzu firgici da al'ajabin kamannin Little da yake na bayyana a fuskarsa. Murmushi Babba yana jinjina kansa, sai dai bai ce komai ba, ya bar ma zuciyarsa. Dan ya ma gama yarda AK na ɓoye masa wani abu ne game da yaron kenan. In ba haka ba, yaya aka yi hakan ta faru? Tunda a wannan zuwan ba su san ya zo ba, sai a hannun 'yan talla suka ji. To lallai kam zai yi ma tafkar hanci. Dan ya ma gama yanke hukuncin, saura zartarwa. Baffa ne ya dakatar da wannan hasashen. Su Dr. Mahmud suka shiga aikinsu. Duk wani gwaje-gwaje da ya dace akan ƙwayoyin halittar Little da AK an yi musu. Abinka da masu abu, ba wani zauna wasa ba suka shiga ganin sun tantance komai. Nan Babba ya ce ba za su bar asibitin ba sai da result. A danya a lokacin da gwajin ƙwayoyin halitta ke gudana a can Hira Hospital tsakanin AK da Little, a nan danya kuma bakuncin Baba su Inna suka samu da farar safiya, babu zato babu tsammani. Duk suna zaune a tsakar gida, 'yan barka na shigowa jefi-jefi da 'yan gulma. Karima na ɗaki kwance ita da 'yar jinjirarta tana kwasar kuka akan abin da ya baro ta da Kaduna. Dan wahalar ciki ta sa ta bata samu damar nazari akan komai ba, sai yau da take jin ta saka yau. Tinene na kwance a ƙofar ɗakin su, wai ƙirjinta da kanta na ciwo. Tun safe da ta tashi da abin da ta wayi gari kenan. Sai Sa'a da ke ta kai kawo yin aiki ita da Yaya Gajeje. Inna kuma na zaune kusa da Tinene tana gyaran gyaɗa da Yaya Gajeje ta zo da ita gidan domin yin miya. Sallamar mace da suka ji ya saka su ɗan juyowa kusan su dukkaninsu. Duk da zaton su 'yan barka ne ko cikin dangin Babawo da kan zo jefi-jefi. Dan innarsa ma da ta ce za ta dawo tun jiya, har yau ba su ga ƙiyarta ba. Sai dai ta aiko musu da kayan kunun da ta ce da na barka kuma, kamar yadda uwar miji ke yi a al'adar ƙauyen. Kyakkyawan mace mai tarin kamala da kwarjini ta sake maimaita sallamar da ta yi musu. Ganin duk sun zubo mata idanuwa ba su amsa ba. Yaya Gajeje ce ta yi ƙarfin halin amsawa da cewa, "Maraba, bismillah, shigo baiwar Allah. Duk da dai ba mu waye ki ba." Murmushi matar ta yi tana ɗan juyawa bayanta jin motsin takowar abokin tafiyar tata. Kafin ta samu damar bawa Yaya Gajeje amsa, Baba ya shigo shi ma da sallama a bakinsa. Duk da kyawun da ya yi cikin ɗanyar shadda fara ta ƙiba da ya ƙara da hasken, hakan bai hana iyalan nashi shaida shi ba. A take fara fuskar Inna ta ɓace ɓat, sai gabanta nake wani irin bugawa da sauri da sauri kamar zai buɗe. Cikin rawar murya ta ce, "Malam." "Na'am Asabe," ya amsa kansa tsaye yana kallon cikin ƙwayar idanuwanta. Baya ta a tsorace za ta zube don ruɗani. A daidai sanda su Yaya Gajeje ke haɗa baki ita da Sa'adatu ne da ta tashi zaune da ƙyar wajen kiran Baba. Nan ma kai tsaye ya amsa musu da "Na'am ‘ya'yana." Ai tuni Sa'a ta kwasa da wani irin gudu ta yo kansa ba tare da ta sani ba, ta faɗa jikinsa tana fashewa da wani irin kuka mai ban tausayi. Hannu biyu ya sa wajen riƙe abarsa yana murmushi ya miƙa wa Tinene hannu ita ma. Ita ma da sauri ta yo kansa duk da halin ciwon da take ciki. Hayaniyarsu ta sa Karima fitowa ita ma, ganin babansu ya sa ta ƙwarewa. Cike da ƙwala ihun da ya jawo hankalin maƙwabta suka fara leƙe ta katanga. Sai ga cikin ƙanƙanin lokaci gida ya ɗauki harama. Dan tuni ashe jama'ar gari sun ga Baba sanda yake shigowa garin tare da matarsa. A take gida ya ɗauki murna don tuni dangin Baba su Gwaggo har sun iso jin labarin dawowar ɗan uwansu. Sai koke-koke ake yi na farin ciki. Da ƙyar aka samu gidan ya ɗan natsa aka kawo Baba da baƙuwar tasa ruwa. Babu musu suka amsa suka sha don suna buƙata. Baba Rabilu cikin kasa haƙuri ya ce, "Yaya, na ganka da baƙuwa kuma ba mu san wace ce ba." Murmushi Baba yana mai kallon kyakkyawar matar, zuciyarsa fes da farin cikin da ya bayyana a saman fuskarsa. Ya ce, "Ita ma yayarku ce, dan ta zama ɗaya daga cikin zuri'ar mu tunda ta kasance matata, har ma da tsohon ciki gashi nan." Cikin mamaki da nuna bayyanannen farin cikin su suka shiga sake yi mata gaisuwar girmamawa. Ita ko cike da fara'a da mutuntawa a gare su take amsawa. Babu wanda ya lura a cikin su sai jin faɗuwar Inna suka yi tim a ƙasa. Dan hatta Tinene sai da ta gaida matar Baba da ya kira matarsa.
Karima ce kawai ta wani ƙwalalo idanuwa tana kallon ta. Kusan su dukkaninsu suka yi kan Inna, banda Baba da ko motsi bai yi ba, sai dai kawai ya kalli wajen. Ruwa Sa'a ta ɗebo da sauri ta kawo wa Gwaggo da ke riƙe da Inna, ta amsa ta shafa mata a fuska. A take ta kawo numfashi tana bin su da kallo, idonta ta sauke akan Baba da amaryarsa. Babu zato suka ji ta fashe da kuka kawai ta fara sambatu. Dan girman Allah na roƙe ku, taimake ni ku faɗa mini gaskiya, ku ce da ni mafarki nake yi ba gaske ba ne. Na shiga uku ni Asabe. Yanzu malam irin sakayyar da za ka yi min kenan akan wahalar ganin ka dawo gida da nake yi tsawon shekaru. Yanzu malam duk faɗi tashin da nake a kanka ka rasa da abin da za ka dawo gare ni sai kishiya. Na shiga uku na lalace ni Asabe. Shikenan watan lalacewa ta ya tsaya kuma. Sai abin da Allah ya yi. Ku dube ta jama'a kamar aljana. Wallahi ta fi Hauwa'u kyau da ƙuruciya. Ta ƙare magana da ƙara jan wannan nauyin numfashi. Alamar ta sake suma kenan. A Kano, bayan dogon zaman jiran da CAK suka sha sakamakon gwajin DNA ya fito daga likitoci guda uku, ba tare da ko su Dr. Mahmud sun duba ba aka miƙa wa Baffa. Shi ma ɗin bai buɗe bai sake miƙa wa Dr. Mahmud, dan ya san amintaccen AK ne kuma ya yarda da shi 100%. Dr. Mahmud da duk al'amarin yake neman rikita masa kai, ya amsa ya buɗe takardun ɗaya bayan ɗaya, zuciyarsa na wani irin harbawa da sauri da sauri. Sai da ya ma takardun kallo kusan sakan 5 kafin ya ɗago ya ɗan dubi sashin da AK ke zaune rungume da Little da ke barci yanzu. Cikin wani irin rawar murya da firgicin abin da ya gani ya maida kallonsa ga takardun yana magana da rawar murya. Ba lallai ku fahimci duka bayanan cikin takardun ba, saboda wani abun daga binciken likitoci ne kawai. Sai dai ina mai sanar muku cewar zan faɗi gaskiyar abin da na gani kamar yadda Baffa ya buƙata tsakanina da Allah. Ya ɗan sharce gumin da ya tarar masa a goshi ya ci gaba da faɗin. Baffa, sakamakon duka takardun ya nuna yaron nan na AK ne. Duk dukkan ƙwayoyin halittarsa babu bambanci da yaron, kamar yadda ya biyo shi a kamanni. Ya ƙare zancen da tsananin raunin harshe da kuma na zuciya. Kusan a tare su masu Baffa zukatan suka buga. AK da ke jin kansa na neman tarwatsewa ya ƙanƙame Little a jikinsa yana rumtse idanuwansa da matuƙar ƙarfi har ta kai yaron ya farka da bacci yana ƙoƙarin fara kuka saboda jin matsar da aka yi mishi. Yanda ya ɗin nan ya matuƙar tada hankalin Dr. Mahmud daga baki ɗaya hankalinsa ke kansa. Da sauri ya miƙe zuwa gare shi yana ambaton sunansa. Hakan ne ya fargar da su Baffa ruɗani da ɗumautar da suka shiga su ma dukkaninsa suka yi kansa. Da ƙyar suka iya ɓamɓare Little daga jikinsa. Baffa da Abba suka riƙe yake ganin jikinsa na wani irin rawa mai ban mamaki da tsoro. Cikin ƙanƙanin lokaci kuma duk sai gaɓoɓinsa suka saki alamar ya suma. Wannan shine tashin hankali wanda ba a saka mishi rana. Nan kuwa dai Baffa ji yayi tamkar ya fasa ihu don tashin hankali 10 da 20. Yana matuƙar ƙaunar AK a ransa. Dan yana ɗaya daga cikin ɗa mafi soyuwa a gare shi. Sai dai yana dannewa ne gudun rarraba kan 'ya'yansa. Da ƙyar suka iya ɗaga shi zuwa gadon duba marasa lafiya da ke a ofis ɗin Dr. Mahmud. Maman Sadiq kan kuka take sosai, nan ga baki ɗaya ta gagara fahimtar wannan al'amuran mai ban ruɗani da al'ajabi. Bayan wasu takaitattun awowi aka samu nasarar farkawar AK. Da tun ɗazun ya farfaɗo daga suman da ya yi. A hankali ya buɗe rinannun idanuwansa ya sauke a kan Baffa da ke zaune riƙe da hannunsa. Sai Abba da ke ta wajen ƙafafuwansa shi ma a zaune. Maman Sadiq kam ta wuce gida tuni tare da Little dan ta je ta huta ita ma gudun kar ta je ƙasa. Dan kallo ɗaya za ka yi mata ka gano tsananin tashin hankali da ruɗani. Kallon su ya maida idanuwansa ya lumshe a hankali yana wani irin murmushi da bai da maraba da kukan zuci. Idanuwansa a lumshe ya ce, Baffa, na san ba lalle ku yarda da ni ba akan ban san ya aka yi na samar da Abdulmuɗallab ba, domin ni kaina na kasa yarda da kaina balle ku da zan faɗawa. Sai dai ku sani lalle ina cikin makauniyar ƙaddara. Babu wani haske da zai haska min idanun ganin ku sai Ubangiji. Sai Ubangiji, tamkar ni ma ban san abin da yake damuna, ban san ya zan fasalta wannan abubuwan ba. Saurin katse shi Abban ya yi ta hanyar faɗin, ya isa haka Adnan. A yanzu halin da kake ciki baya buƙatar duk waɗannan maganganun. Dan Mahmud ya tabbatar mana Da jininka ya yi ƙololuwar hawa sama. Idan kuma ka matsa da yawa, za a iya samun matsala. Mu duka mu nan musulmai ne, muna kuma iya fahimtar yaren ƙaddara ko jarabawa. Duk da dai ita wannan ta zo mana a makance. Dan kai da Zinnira ne ya kamata mu ji amsar tambayoyinmu a gare ku. Sai kuma gashi kuma neman amsoshin kuke yi a karan kanku. A gani na mafita ɗaya ce da shawara ta rage mana, Alhaji, ya faɗa yana duban Baffa. Kai tsaye Baffa ya ce, "Kar ku damu Alhaji Abubakar, kai maganar ka kai tsaye, don kai ma uba ne mai cikakken iko a kan sa Adnan da wannan matsalar tasu. Da ni ma ta saka ni a babban duhu, ba ma makanta ba." Murmushi Abba ya yi cikin son tausasa fushin Baffa da yake hangowa, ya ce, "Na gode Alhaji Kabir. Abin da nake son faɗa kai tsaye shine mu koma ainihin ƙauyen Danya, ko za mu samu bakin zaren inda matsalar take. Dan a binciken da na yi wancan karan ba zai gamsar da mu ba saboda rashin samun mahaifin Zinnira da na yi. Sannan 'yan uwansa duk sun ƙi bani haɗin kai akan wani dalili nasu na wanda ban sani ba. To amma sai nake danganta shi da fushi. Sai dai ina fata da tsammani insha Allahu zuwa yanzu sun huce. Maybe mu samu wani bakin zaren da zai sa shi ma Adnan ya fahimci daga inda matsalar take, ko zai tunano wani abun da tunda babu wata hanyar samuwar ɗa sai da nasaba mai ƙarfi. Amma ya kuka gani? Dan yanzu ni wannan hasashe ne kawai nake yi. Maganarka tana kan hanya Alhaji Abubakar, kuma ni wallahi na gamsu da ita 100%, Baffa ya faɗa yana miƙewa tsaye. Zaune yake ya tashi da ƙyar cikin son danne damuwarsa ya ce, "Uncle, wannan shawarar taka ta yi daidai, ni ma na gamsu da ita. Sai dai don Allah ku gafarce ni idan na ɓata ranku." Da sauri Abba ya girgiza kansa, "Ka kwantar da hankalinka Adnan, ka ji, Allah zai warware mana komai cikin sauƙi." Kai kawai yake ya ɗaga masa don ya san Baffa a ƙullace yake da shi. Duk yadda Dr. Mahmud ya so riƙe shi a asibitin ya ƙi yarda. Dole ya bar shi suka tafi gida shi da Baffa. Abba ma ya nufi nasa a gidan. Mun bayan su Dr. Mahmud ya da drip da magunguna don ya san AK na buƙatar hutawa na wasu awowi ko hankalinsa zai dawo jikinsa. Tunda suka taho ko sau ɗaya Baffa bai yarda sun yi magana ba, shi ma bai iya cewa da shi komai ba, sabida ciwon kai da ke damunsa har yanzu. Da suka shigo gidan ma Baffa ca AK ya je shi yana buƙatar ya huta. Ganin Dr. Mahmud biye da su ya sa bai musu ba, ya nufi sashin Hajiya Iya shi ma. A can Dr. Mahmud ya same shi. Duk da ya so ƙin yarda ya saka mashi drip ɗin, haka Dr. Mahmud ya dage sai da ya saka mashi tare da allurar bacci mai ƙarfi. Ai kuwa cikin amincin Allah sai gashi a ƙanƙanin lokaci bacci ya awon gaba da shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.